Tashar al'umma abar alfaharin.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 60 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Dini ya dubi mahaifiyarsa sannan ya ce, "Ok First Love, yanzu abin da za a yi shine." Ya sunkuyar da kansa ƙasa sosai saboda jin kunya abin da zai ce. Cikin wata irin raunanniyar murya ya ce, "First Love, me zai hana ta ci gaba da zama a matsayin matata kawai ba tare da an ɗaura aure a tsakaninmu ba?" Ummi ta tsare shi da idanu tana kallon shi cike da tsananin mamaki. Ji take tamkar ba shi da hankali, ko dai ɗan nata ya soma shaye-shaye ne bata sani ba. Inda a ce wani ne ya tare ta da wannan banzan maganar da Dini ya sanar da ita a yanzu da bakinsa, to wallahi da kotu ce za ta raba ta da shi. Amma sai gashi da kansa yake ƙoƙarin fayyace mata ya gwammaci aikata laifin zina akan yayi auren sunna da yarinyar da take son haɗa shi da ita. Gumi ya karyo wa Ummi, ta miƙe tsaye tana farta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta sake kallon shi don jin takaicin abin da ya ce a cikin ranta. Ganin irin kallon da umminsa ke jifansa da shi, hakan ya sanya shi shan jinin jikinsa tare da fahimtar cewa ya tafka babban kuskuren da ya faɗa mata wannan maganar. Duke kansa yake a ƙasa yana nadama abin da ya faɗa wa ummin, wanda har ga Allah ba nufinsa kenan ba, shi dai ya faɗa ne kawai don ya rasa yadda zai da Ummi. Tsawon lokaci Ummi tsaye tana bin sa da mugun kallon mamaki, kana ta ce, "Wallahi azim Dini, ka matuƙar bani mamaki, sannan ka bani kunya. Dama can abin da kake aikatawa kenan da yaran mutane a gari ban sani ba, shine da rashin tsoron Allah yanzu kake ƙoƙarin fahimtar da ni halinka na ɓoye." Da sauri Dini ya ɗago da idanunsa yana kallon Ummi da rikitattun idanun nasa da suka gama rikidewa suka koma jawur, tare da matsowa kusa da Ummin sosai yana mai girgiza mata kanshi tamkar wani ƙaramin yaro. Ummi ta sa hannu ta dakatar da shi. "Kada ka kuskura ka ƙara so gare ni Dini. Fata na Allah ya shirya min kai shirin addinin musulunci." Yace, "First Love, dan Allah ki haƙuri, wallahi ba halina ba ne ba. Ka tashi ka bar min ɗaki na kawai, bana son ganin ka a halin yanzu. A yau na ji kunya kasancewa ta uwa a gare ka Dini. Ban ɗauka haka zuciyarka take a gurɓace da miyagun laifuka ba. Kallon ka nake ina yaban ka a cikin ƙawayena da dangina da sauran al'umma gabaki ɗaya, ina gaya musu cewa ɗana kintsatse ne mai daraja a cikin al'umma. Ashe ban sani ba yaudarar zuciyata da mutane kawai nake yi da kyawawan halayenka." Dini bai daddara da kashedin da umminsa ke yi a gare sa ba, ya ci gaba da ƙarasowa inda take yana cewa, "Dan Allah First Love, ki yadda da ni, kada ki man mummuna fahimta, wallahi ban taɓa aikata makamancin abin da na faɗa miki a yanzu ba, baya ga matata ta sunna, amma ina neman afuwa ki game da abin da na ce miki." Ummi ta sauke ajiyar zuciya a hankali tana godiya ga Allah, duk da ta san ba halinsa ba ne, dan ta sha jin yadda mutane da dama suke yabansa akan kyawawan halayen nasa. Ta san irin kalar tarbiyyar da ta ba wa ɗan nata. Sake sauke ajiyar zuciya ta yi, dan ta san dai ba a shaidar ɗan yau. Ya kamo tafin hannunta, sai dai wannan karan bata hana shi ba. Ya sake cewa da ita, "Dan girman Allah First Love, ki haƙuri, na yi nadama faɗa miki haka, kin ji?" Ya faɗa hakan yana mai langabar da kansa cikin alamun da ta yi haƙuri. Hakan da ya ne ya sa ta ji tausayinta a cikin zuciyarta. Yana son ta, baya son ganin damuwarta, baya son ganin ta cikin fushi da tashin hankali. Da haka Ummi ta ce da shi, "To shikenan, na ji, Allah ya sake kare min kai." Take ji hankalinsa ya kwanta yayin da jijiyoyin jikinsa da suka tsaya cak suka daina aiki na wucin gadi suka ci gaba da aiki tare da sauke ajiyar zuciya. Ya numfasa tare da juya ya sa hannu ya ɗauki kwaf ɗin kofi ya soma kurɓa a hankali. Murya Ummi ya ji yanzu kuma sai magana aure, dan gaskiya yarinyar tana da abubuwa masu muhimmanci da zai sa a haɗa zuri'a da ita. Bai kamata a ajiye wannan zancen a gefe ba Dini. A firgita Dini ya zaro idanu waje, kofi ɗin da ya kurɓa bai san lokacin da ya haɗiye da ƙarfi ba, aiko ya sarƙe shi. Ya fara tari tamkaran shi zai fita. Ummi sai faman sanne take jera masa, da ƙyar aka samu tarin ya tsaya, ya ɗago rikitattun idanunsa da suka gama canza kala, ya sauke su a bisa kan fuskarta. Yanzu Ummi ba za ta daina mishi wannan zancen ba, ba za ta raba shi da zancen auren yarinyar nan ba. Ya faɗi hakan a ƙasar ransa, ya yi shiru, can kuma ya fara magana a hankali ya ce, "Ummi, duk waɗannan ababen da kika lissafa akan yarinyar nan, ni fa ko ɗaya bai yi mini ba. Wani kushe zaɓin ki ba ne, amma zan aure ta da zama samun ƴaƴa daga gare ta, dan a halin yanzu gara na zauna da Zinat kaɗai na ƙarasa rayuwata da ita, ya fi min in auri wata." Ya ƙarasa faɗin hakan kamar zai kuka. Ummi ta gyara zamanta ta riƙo hannun shi tana sauke numfashi. "Ka amince a je ga iyayenta kenan?" Muryarsa a sukwane ce, "Na amince zan aure ta, amma ba sai kin je da kanki nema min auren sirri ba, da kaina zan dangana ga iyayenta, tunda already kina da address ɗin gidansu. Zan aure ta First Love, hakan da ya miki ko? Zan aure yarinyar to ba wai dan ina son ta ba, sai dan farin cikin, kuma za ta zauna a matsayin matata, sannan za ta haifa miki yaran da kike kwaɗayin samu daga gare ba tare da ita kanta ta san da cewa ni ne mijin nata ba, domin in hakan ta kasance gaskiya zan ji somehow." Yana gama furta hakan ya miƙe yayi wa jiran shi a ɓace, zuciyarsa tamkar za ta tarwatse tsabar takaici. Ummi ta bi bayansa da kallo, sarai ta ji abin da ya faɗa a ƙarshe, sai dai bata fuskanci inda maganar tasa ta dosa ba. Ta numfasa ba tare da ta gane abin da yake nufi ba. Ita dai damuwa ta ɗaya ce, kuma tunda ya amince mata da auren Nabila to ba ta da wata damuwa kuma yanzu. Zance ya ƙare. Kai tsaye ɗakin sa ya nufa, ya faɗa kan royal bed ɗin shi, ya kwanta flat yana fidda numfashi a hankali, yayin da kyawawan idanun shi suka gama rikidewa tamkar garwashi tsabar tashin hankalin da yake ciki. Why? Me yasa Ummi za ta min haka?
Me yasa kike ƙoƙarin son cusa zuciyata akan abin da bata so? Bana son yarinyar nan kuma bana ƙaunar ganin ta, hasali ma na tsana kusanci na da ita, domin hakan yana jefa ni cikin tsananin tunani da rashin nutsuwa. Ba zan iya bijire miki ba Ummi. To me yasa kike son ki tirsasa zuciyata wajen yin auren sirri da ƙasƙantacciyar mace? Tsawon lokaci ya ɗauka yana kwance, idanun shi na kallon silin ɗin ɗakin. Gaba ɗaya tunaninsa da hankalinsa ya ta'allaka ne akan abin da Ummi take son ya aikata. Yana son umminsa, baya son abin da zai dusashe farin cikinta, balantana har ya kai ga bijirewa umarninta. Ɓacin ran umminsa babban tashin hankali ne a gare shi. Bacin hakan da babu abin da zai kai shi auren wannan yarinyar mai idanuwa tamkar na mage. Ya ja dogon tsaki a ran shi, dan duk wannan zancen da yake yi yana yin sa ne a zuci. A hankali ya rintse rikitattun idanun shi, ba dan yana jin bacci ba, sai dan yana da buƙatar maido da nutsuwar da ke ƙoƙarin barin gangan jikinsa. Ɓangaren Nabila kuwa, gaba ɗaya duk wata surar da ke jikinta ta sauya, ta marje, ta sake yin kyau da ita, sai dai walwalarta da kuzarinta sun ragu sosai sakamakon matsi da takurar da Zinat ɗin ke yawan yi mata, wanda ita kanta ta rasa dalilin haka. Kuma kwata-kwata bata ɗauki takurar da Zinat ɗin ke mata a matsayin wani abu ba. Baya ga tunanin haka, wasu daga cikin masu arziki da manyan masu hannu da shuni suke wa marasa galihu da ke cikinsu. Duk da yawan takuran da Zinat ɗin ke mata, hakan bai hana ta samun farin ciki da walwala daga wajen su Laraba da Safina ba, don haka ta tattara Zinat ɗin ta watsa ta a gefe guda, ta ci gaba da abin da ya kawo ta, iyakarta da ita aiki, wanda ta san dolen ta ne ta yi shi don abin da ta zo yi kenan. Ranar Asabar Nabila na zaune ita da Safina a main falo ɗin gidan, sanye take cikin doguwar rigar material mai ratsin pink and purple, yayin da jikinta ke rufe da ɗan ƙaramin hijab ɗinta a koda yaushe. Babu kwalliya komai akan fuskarta, kasancewa ta ba ma abocin son ƙyalƙyalen zamani ko kwalliya ba ce ba, kawai dai ta ɗan sa white lips ne akan bakinta. Rashin kwalliyarta bai hana ainihin sirtaccen kyawun ta fitowa ba, haka ma ƙayatacciyar fatar jikinta chocolate color ta yi kwanciyar lif-lif wadda take sanye cikin hijab, kyawun ta bai ɓoye ba, sai dai fuskarta ta yi fayau wanda ya nuna alamun rama a tattare da ita, kuma hakan ya sake fidda asalin siffar halittar kyawun jikinta. Yayin da kallo ɗaya za ka yi mata ka ji farar ɗaya ta shiga cikin ranka, wanda dama tun asali haka yanayin ta yake, tana da saurin shiga rai, duk wanda ya ɗaura idanun shi a kanta da wuya ka ga ta ja hankalinsa a kanta ba. Babu kowa a gidan daga ita sai Safina, shi yasa ma ta samu dama ta ɗan sake ta zauna a falon dan bata manta da gargaɗin da matar gidan ta yi mata ba. A hankali suke hira cikin harshen Turanci ita da Safina, gefe ɗaya kuma hankalinsa na kan TV. Sallamar sace da wani wanda bata san ko waye ba ta doki dodon kunnenta, wanda hakan ya yi daidai da faɗuwar da gaban ta yi, wanda kuma kusan ta rasa dalili. Kusan duk sanda za ta gansa ko jiyo sautin muryarsa sai gaban ta ya mummunar faɗuwa. A hankali ya karasa shigowa cikin falon gaba ɗaya, FK na biye da shi a baya. Har za ta ɗago idanunta da niyyar kallon inda suke ta fasa, ta mai da hankalinta sosai kan tibin da ke aiki a falon tare da amsa sallamar tasa a ciki ba tare da ta dube shi ba. Shi ma don sanin muhimmancin sallama da ta yi ne yasa ta amsawa, don ta sha alwashin ba za ta kuma gaida shi ba tunda baya amsawa. FK ya karasa shigowa cikin falon sosai, a hankali idanunsa suka sauka akan Nabila da ke zaune. Kusan minti 2 ya ɗauka a tsaye yana kallon baƙuwar fuskar da ya gani a gidan. Ya so ƙwarai ya ɗauke kansa daga dubanta, amma ya kasa yin hakan. A zuciyarsa yake tasbihi ga ubangijin halitta dan raban shi da ganin kamilalliyar mace mai tarin kyau da kwarjini irin ta ya daɗe, kai shi bai ma taɓa gani ba. Gabanta ne tsananta bugawa sauri-sauri yayin da a cikin jikinta ta dinga jin ana kallanta, kuma still har lokacin ta ƙi ta yadda ta juyo bayan dan ta san Dini ne a tsaye da kuma wani wanda bata san ko shi wane ne ba. Ba ta son juyowa don gujewa kanta wulakanci daga gare shi. Haka kawai ta ji ta takura a wajen, ta kasa sakewa, shanyayyun idanunta da ke kallon TV ta sake limshewa gaba ɗaya, hankalinta kuma baya gangar jikinta, ta matsi su bar wajen ko ta samu nutsuwar zuciyarta ta dawo, amma hakan ya gagara samuwa. Sai gani ta ma sun zauna a wajen, sun zauna a kujerar da ke facing ɗinta suna ci gaba da hirarsu. Safina ta gaishe su suka amsa a tare, amma ita Nabila ko bakinta bata buɗe ta gaida su ba, sai ma miƙewa da ta yi tsaye tana gyara hijab ɗin jikinta ta hanyar step. FK ya bi bayanta da wani irin kallo yana tunanin ko wace ce ita a ƙasar ran shi. Shi ma Ogadini tun shigowarsa zuciyarsa ke kanta, amma ganin yadda ta yi musu banza tamkar bata gansu ba, hakan ya sa zuciyarsa ta sosu ƙwarai da gaske. Ran shi ya dinga ɓaci, balantana da ya ga FK ɗin ya yi mata ƙuri da idanu yana ƙare mata kallo, hakan ya sake hasala zuciyarsa, haushinta tare da takaicinta suka taru suka mamaye ruhinsa. Tana shiga ɗakinta ta kwanta rub da ciki akan gado tana sauke ajiyar zuciya. Yo Allah na, wannan wace irin masifa ce take shirin ruguza mini rayuwata? Me ke shirin faruwa da ni? Hakika wani mummunan abu na kusanto rayuwata da al'amura na gaba ɗaya, domin yawan faɗuwar gaban da nake ta yi yawa a tun sanda na zo gidan nan, wanda na rasa dalilin jin haka. A hankali ta dinga maganar ta a zuciyarta, kanta kawai take girgizawa. A hankali ta ji an buɗe ƙofar ɗakin, Safina ce ta shigo tana kiran sunanta. Ya kuma muna zaune muna hirar mu zaki gudu ɗaki ki bar ni kaɗai? Ke fa na ga alamun zaman kaɗaici baya damun ki fa, sai ma na ga kamar kin fa jin daɗin haka. Nabila ta yi murmushin yaƙe mai tattare da takaici, kana ta ce, wallahi babu komai Safina, kuma babu abin da ke damuna, kawai dai ina son na ɗan kwanta ne na huta saboda ina jin bacci kafin Anti Zinat ta dawo.
Ke dai ki faɗi gaskiya Nabila, ba wannan ne dalilin da yasa kika dawo ɗaki ba. Safina ta faɗi hakan tana ƙoƙarin zama a gefen Nabila. Ni fa sai na ga kamar shigowar Bros ne yasa dai kika rikice kika kasa zama. Nabila da ke kwance ta ji gabanta yayi wani mugun faɗuwa jin abin da Safina ta ce. Haka a tsukwane ta miƙe zaune tana bin Safina da wani irin kallon mamaki. Muryar ta a sanye ta ce, ko ɗaya ba abin da kike tunani ba ne, kawai dai ina buƙatar nutsuwa ne. To dan me zan rikice na kasa zama dan na ga shigowarsa? Ni ƙarfin shigowa ta ɗaki yana da nasaba ne da bana son Aunty Zina ta iske na a falo saboda gargaɗinta a gare ni. If not, me zai sa na taso saboda wani alhalin ba zaman sa nake a gidan ba? To fa, Safina ta zuba mata idanu gami da maimaitawa, me zai sa na taso saboda wani alhalin ba zaman sa nake a gidan nan ba? Har ta buɗe baki da zumma za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru saboda yawaita da ta ɗauki tsiwa alamun ringin an kira ta. Ta dubi sikirin ɗin waya tana fikin ɗin kwal ɗin tare da miƙewa tsaye don barin ɗakin. Bayan fitar Safina, Nabila ta ci gaba da zamanta shiru da tunani kala-kala wanda kusan yawancin tunanin nata na ahalin gidansu ne. A ɓangaren Faruk kuwa, Nabila na ƙarasa ɓacewa, idanun shi ya maido da hankalinsa gaba ɗaya ga Dini tare da tambayarsa, wace ce wannan yarinyar mai zafi haka? Wani kallon wulaƙanci mai tattare da haushi Dini ya watsawa FK tare da jan dogon tsaki saboda tsananin takaicin tambayar da ya masa. Kallon gefen ido shi ma FK ya masa, kana ya ci gaba da cewa, dan Allah a ina Ummi ta samo ta, ko tare da Safina suka zo ne? Dini ya masa banza tamkar ba shi yake tambaya ba. Kiɗan banzan yaro ne wallahi. Wani lokacin kana jin mutane kake share su, ba na son irin wannan halin naka da Allah. Yawa kake me haka ne? Zuciyar Dini baki ɗaya ta haɗe waje ɗaya ta cure kanta waje guda ta daina aiki na wucin gadi. Ta rasa sukunin kanta sai kai kawo take saboda takaicin FK. Sai da FK ya maimaita tambayar da yi, sannan Dini ya fesar da iska mai zafi ta bakinsa tare da harɗe hannuwansa waje ɗaya a faffaɗan ƙirjinsa. Ya fara magana cike da dakewa da yatsa na fuskarsa ya ce, housemate ɗin mace. FK ware idanuwa yana kallon sa, da gaske kai, amma gaskiya yarinya ba ta yi kama da housemate ba wallahi, san ba ta yi kama da ya aiki ba. Wannan ai kamata ya a ce tana aji tana ɗaukar darasi domin karatu ne ya fi dacewa da ita. Dini ya gyara zamansa ya koma rigingine akan kujerar da yake zaune yana sakin ajiyar zuciya tare da yin shiru na tsawon wani lokaci. FK na zaune har ya fidda ran Dini zai sake yin magana sai kuma ya ji sautin muryarsa a sanye, sanadin karatu ne ya kawo ta aiki. FK ya saki murmushi sannan ya ce, ayya, ita ma ta san abin da ya fi dacewa da ita kenan. To me zai hana ka taimaka mata kamar yadda take buƙata, ka mai da ita gaban iyayenta sannan ka ɗauki nauyin karatun nata kamar yadda ka saba taimakon mutane marasa galihu irin ta. Tsabdini da ke zaune yana sauran bayanan FK ya yi masa kallon baka da hankali cikin sarƙewar zuciya da rashin tsoro tare da jin zafin furicinsa. Dini ya ce, ba za a taimaka mata ɗin ba. Wannan banzan yarinyar da bata da tarbiyya zan ɗauki nauyin karatunta. Yarinyar da kwata-kwata bata san me ake kira da respect ba. Kana kallon yadda ko kallon mutunci ba mai ishe ta ba. Ni wallahi haushi ma ka bani da na ga yadda ka tsaya kana wani kallon ta tare da zuzuta wani kyau a tare da ita. Har me abin kyau a nan wajen? FK kashe da wata mahaukaciyar dariya, matsala ta da kai kenan Dini, idan baka son mutum. Wallahi har na ji yarinyar ta fara bani tausayi. Dini ya sake jan tsaki a karo na ba adadi, ta baka tausayi ko? To ka ɗauki nauyin karatun nata ma. Ai kai ma na ga kana da ƙarfin da zaka iya yin haka. FK ya numfasa tare da cewa, wane ni? Wannan ai sai ku manya. Nan dai suka bar wannan zancen na Nabila a gefe suka shiga abubuwan da ya kawo su gida. Wasa-wasa rayuwar Dini gaba ɗaya ta soma canzawa a cikin 'yan watanni ƙalilan. Rabon shi da ya samu nutsuwa da farin ciki har ya manta tun kafin zuwan dai Nabila cikin gidan. Dan duk sanda zai haɗu da yarinya sai yanayinsa ya sauya, haka ma a cikin baccinsa. Idan bacci yake yana ganin ta ne a zaune a gefensa da wasu kyawawan yara tana miƙo masa masu tsantsan kyau sosai, har ƙagara yake gari ya waye ya ɗaura idanun shi a kanta. Yanzu kam ya soma gaskata tunaninsa na cewa mai ya ce yarinya, idan ko ba haka ba ne to tana da alaka da mutanen ɓoye. Sannan a hankali Sila direban sa ke jansa har zuwa unguwar gatan kowa da ke Yano Baja, nesa kaɗan da gidan Ogadini ya bashi adres. Sila ya fakin a hankali tare da juyowa baya ce, mai gida mun iso, ga gidan can. Ya ƙarasa faɗin hakan yana nuna Dini gidan da yatsansa. Dini da ke hakimci a bayan mota ya sake gyara zamansa yana karewa gidan da Sila direban sa ya nuna masa kallo. Tsawon lokaci Dini ya ɗauka yana kallon gaban gidan tare da Allah wadai da wannan auren sirri da zai yi. Yanzu irin gidan da zai nemi aure kenan. Gaba ɗaya ƙofar gidan a rushe take, babu wata isasshiyar katanga sai ɗan kwanon da aka zagaye gidan da shi. Babu wani alamun arziki ko jin daɗin rayuwa a wannan gidan. Daga gani ka san cewa masu gidan suna tsananin fama. Ba gidan su Nabila kaɗai ba, ga baki ɗaya unguwar a hargitse take babu kyan gani. A hankali kalaman umminsa ke dawo da shi cikin duniyar tunaninsa yayin da nutsuwarsa ke ƙoƙarin shirin barin jikinsa domin gaba ɗaya tunaninsa ya ta'allaka ne da yadda zai nemi auren yarinya a wajen iyayenta. Yanzu shi wani irin aure zai? Anya ko zai iya auren sirri? Tunda Sule direbansa ya yi maganarsa ta ƙarshe bai sake yunƙurin cewa da shi komai ba don gudun masifar ogan nasa.
A sukwane Sale ya ji sautin muryarsa cikin kunnensa, "Fita ka yo min sallama da mai gidan." Iya abin da Dini ya faɗa kenan, ya ja bakinsa ya ɗif. Sale ya kashe motar tare da barin esin motar a kunne, ya fito yana aiki raba idanu a inda zai ga yaro. Unguwar shiru sakamakon ruwan saman da aka kwana ana tsulawa, jifa jifa mutane ke wucewa, sai dai Sule bai dacen samun wanda zai aika cikin gidan ba. Da haka ya koma ya jingina jikinsa a jikin mota yana addu'ar ka Allah ya sa oga ya fusata har zuwa sanda zai samu ɗan aiki. Fitowa wani kyakkyawan dattijo ne daga gidan ya sa Sule jin farin ciki a ransa yayin da hankalinsa ya kwanta 100%. Dattijon da ke ƙoƙarin gifta shi yana faman zuba faɗa. Sule ya ƙaraso da sauri tare da ya masa sallama, yana ƙoƙarin tsugunna dattijon ya saurin miƙo masa hannu suka yi musabaha. Suka gaisa, Sule na tambayarsa, "Dan Allah baba, mai gidan da ka fito daga cikinsa nake nema." Dattijon ya saki murmushi tare da cewa, "Ai ni ne mai gidan malam." Sule ya murmushi ya ce, "Yawwa, dama mai gidana ne yake son ganin ka, yana cikin waccan motar." Dattijon ya ba hannun Sule da kallon galleliyar motar da ke faki nesa kaɗan da shi, ya ce, "To yaro, babu komai, kana iya sanar da mai gidan naka gani." Sule ya juya cike da nutsuwa ya sanar da Dini da ke hakimci a bayan mota, ya ware kafafunsa yana jiran tsammani, ce masa ya ƙaraso. Sule suka koma ya sanar da dattijan. Dattijan bai wani damu ba, ya ƙarasa kai tsaye har inda motar take. Sule buɗe masa sashen da Dini yake a hankali yayi. A hankali idanun Dini suka sauka akan mutumin da yake kallo yanzu a gabansa tamkar an tsaga kara da yarinyar da ke zaune a gidansa, wato Nabla. Dattijan ya miƙo masa hannu domin su gaisa. Dini ba da yaran shi ya so ba, ya ba shi hannun, sai dai fuskarsa a ɗan sake, ba yabo ba fallasa. Ya ce, "Idan ba za ka damu ba, kana iya shigowa daga ciki. Magana ce mai muhimmanci ta kawo ni gare ka." Dattijan ya ce, "Babu wata damuwa." Ya shigo motar ba tare da a rufe ba, sai da Dini ya numfasa zai magana, sai kuma ya shiru yana mai toshe hancinsa da hankici sakamakon wani warin kwata da ya bugo ya nasarar shiga hancinsa. Ganin hakan ya sa dattijan janyo ƙofar motar ya kulle, sannan Dini ya samu damar soma magana. Malam Dini, Dini sarauta, Dini hukuma sai lallashi. ‘Yan uwa, ku biyo mu zuwa cikin kashi na 61 don jin yadda za ta kaya tsakanin mahaifin Nabla da Dini da ya zo nema wa kansa auren sirri. Mun gode.